أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kiyama, wato kiyama, tashin kiyama a mafarki. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share don yan uwa su amfana. Shi dai kiyama a mafarki gargaɗi ne da tsoratarwa daga aikin saɓo, ainihin aikin saɓon da mai mafarki yake aikatawa. Sannan kiyama adalci ne ga wanda aka zalunta daga azzalumai. A wanda ya mafarki sai ya ga gashi nan ya tsaya a kiyama, an tashi kiyama gashi nan a tsaye. To wannan mafarki yana nuni da mai mafarkin zai yi wata tafiya. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ya tsaya a kiyama, ya tsaya a kiyama shi kaɗai, an tashi kiyama shi kaɗai, daga shi sai matarsa. To matar tana tare da shi. To wannan yana nufin mai mafarkin nan shi azzalumi ne, saboda zancen Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ihshirul ladina zalamu wa azwajuhum. Wannan aya ita ce ainihin hujjan fassaran wannan mafarki daga wajen ainihin Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Wanda kuma ya mafarki ya ga an yi masa hisabi, ya gan shi gashi a kiyama kuma an yi masa hisabi, kuma hisabin mai sauƙi. To wannan mafarki yana nuni da ainihin tausayin matarsa a gare shi, shi mai mafarkin. Ko kuma mafarkin shi na nuni da ainihin nagartan matarsa da kuma kyawun addininta. Allah ya sa mu dace da mata na gari, amin. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga ainihin mizani na awon alkhairi da sharri a hannunsa. To wannan ishara ne da ainihin mai mafarkin yana akan hanya madaidaiciya, siratal mustaqima. Sai ya ƙara dagewa da ibada. Allah kuma ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Wanda kuma ya yi mafarki ya gan shi akan siraɗi, sannan ga mizani da kuma littafinsa, kuma shi mai mafarkin sai ya ga yana kuka. To wannan ana masa ainihin ƙaunar Allah zai sauƙaƙe masa al'amuransa na lahira insha Allah. A wanda kuma ya yi mafarki ya ga ya amshi littafinsa a hannun damansa, to wannan mai mafarki zai rabauta da tsira da wadata da ɗaukaka. Idan kuma ya ga ya amsa da hannun hagunsa ne, to hakan na nuni da ainihin mai mafarki zai halaka da saɓo da kuma ainihin talauci da buƙatu da yawa. Allah ya kiyaye mu. A wanda kuma ya mafarki ya ga ya wuce siraɗi, ya tsallake siraɗi lafiya lafiya cikin aminci, to wannan mai mafarki zai tsira daga tsanani da fitintunu insha Allah. Allah shi ne mafi ɗaukaka da sani. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin tashin kiyama. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A nan muke ce muku assalamu.